Wani malami ya sasanta rikicin Dr. Hussaini Kano da Khadija Mai Bakin Kiss. Wasu ɓata gari sun shiga har cikin gida sun kashe amarya da uwar gida a Kano. Hukumar Hisba ta yi babban aiki.
Idan banda ƙarshen duniya ya zo, a ce da'awa har da 'ya'yan karuwai, a ce wai Dr. Hussaini ɗan karuwa shine zai da'awa, ubanka ya ci durin uwarsa Dr. Hussaini.
A wannan saƙo ne zuwa ga mai bakin jaɓa. Dakta, kana musu allura suna cizon ka.
Dr. Hussein abin da ya haɗa ni rigima da shi cewa ya iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna jahannama. Shi ne suna faɗa na da shi don kutuma bura uban wasu daga cikin mutanenmu wanda suke furcin su musulmai ne amma ba musulmai ba ne ba, kafir kafir ne namijin kafira.
Gaskiya an zo gaɓar da ya kamata in ƙyale mai bakin jaɓa mai azababban wari, saboda addu'a na ta fara hawa kanta. Don gaskiya ta fara haukacewa.
Dr. Hussein wanda duk ya zo wajen sunanka ma ya ci abincin sunanka ya ci durin uwarsa.
Dan girman Allah dakta, dan girman Allah kakka ƙara kula wannan karuwar yarinyar.
To wani matashin malami ya ga dacewa da kuma cancanta akan ya fito ya sasanta wannan rigima tsakanin Dr. Hussaini Kano da Khadija Mai Bakin Kiss. Sakamakon ya ga rigimar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, sai ruwan martani ake yi a tsakanin juna. Dr. Hussaini ya yi martani, Mai Bakin Kiss ta fito ta mayar da nata martanin. Dr. Hussaini ya sake yin sabon martani, ita ma Mai Bakin Kiss ta sake fitowa ta mayar masa kakkausan martani. Haka dai suke ta yi a tsakaninsu, wannan ya yi, wannan ya mayar, wannan ya sake yi, wannan ma ya sake mayarwa. A jiya mun kawo muku labarin wannan rigima akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla tsakanin matashin malami a TikTok Dr. Hussaini Kano da kuma fitacciyar 'yar kafar TikTok ɗin wato Khadija Mai Bakin Kiss, wanda Mai Bakin Kiss ɗin har lalubo wani hoto ta yi, ta ce hoton mahaifiyar Dr. Hussaini Kano ne, inda take ta kafe hoton akan shafinta na TikTok tana ta lulluƙawa matar cikin hoton murguza-murguzan ashariya. Wanda duk a cikin martanin da Dr. Hussaini Kano yake mayar mata bai taɓa tankawa cewa wannan matar ba mahaifiyarsa ba ce, wanda hakan ya ƙara ƙarfafa alamar cewa tabbas zai iya yiwuwa wannan matar mahaifiyar tasa ce. To bayan dai faɗi in faɗa da yawa kana a baya tsakanin Dr. Hussaini Kano da Khadija Mai Bakin Kiss, wanda muka kawo muku labarin a jiya. To an sake samun sababbin martani daga bakin Dr. Hussaini Kanan da ita ma Khadijan Mai Bakin Kiss, wanda hakan ya nuna cewa kenan har yanzu faɗan nasu bai ƙare ba. Ga kuma saƙon da Mai Bakin Kiss ta aika wa Dr. Hussaini Kano a wannan karan, kafin shi ma ku ji zazzafan martanin da ya mayar mata.
Dr. Hussein wanda duk ya zo wajen sunanka ma ya ci abincin sunanka ya ci durin uwarsa. Wannan tsohuwar karuwar baba taka ta ci kutumar durin uwarta. Batanci ya ga ma'aiki ya ce iyayen ma'aiki suna wuta, ubanka ya ci uwarsa wata da'awar ce ta zo da cin zarafin ma'aiki mutsiyaci tsinan ne kare. Abin da ya sa kuka ga ina cin durin uwar wannan matan mai kama da biri, ɗanta ne batanci ga ma'aiki. Ubanka ya rinta ma uwa tarba haguwar gora a ka Dr. Hussein mutsiyaci tsinan ne kare, ɗan daƙiƙiya ɗan ajawiya gara mai warin baki. Wannan tsohuwa Allah ya wanka miki masifar duniya da ta lahira. Alfarma annabi ba ki ji ƙanshin aljanna ba sai dai ki ji ta jahannama. Dr. Hussein na ci durin uwar kamziri aku, Allah ya tsine musu albarka. Allah ya sa ba su ji ƙarshen aljanna ba dai wutar jahannama dan mai cin uwarku da babarka da danginka da wanda ya ci abincin sunanka da wanda ya halarci gurin ɗaurin auren babarka ma.
A wannan saƙo ne zuwa ga mai bakin jaɓa. Dakta, kana musu allura suna cizon ka. Dakta mahaukata kenan. Wato gaba ɗaya abin da na fuskanta na haukata wannan mai bakin jaɓa ɗin. Kai Allah Allah ka shirya ni, gaskiya ba da kirki, wai mai bakin jaɓa. Ka san in karatu ya haɗu da ƙuruciya, to wani lokaci sai kuma na uzuri. Mutane suna ta magana don Allah an fitar da ita, in ƙyale ta. Wato abin da ke faruwa, manyan malamanmu ba za su iya irin waɗannan maganganun da muke ba, kuma ba sa jin wani yare in ba irin wannan maganganun ba.
Idan banda ƙarshen duniya ya zo, a ce da'awa har da 'ya'yan karuwai, a ce wai Dr. Hussaini ɗan karuwa shine zai da'awa, ubanka ya ci durin uwarsa Dr. Hussaini. Cewa ya fa iyayen annabi suna wuta, ubanka ya ci durin uwarsa. Allah ya tsine maka albarka, kuma ka gani ciwo da ka ja akan wannan tsohuwar mai kama da buri.
Babanka zai kare ni ba ciwon da zai same ni dan gutsun uwarka. Tsinan ne mutsiyaci dan karuwa. Banda ƙarshen duniya da ya zo ina ƴaƴan karuwa ina su ina da awa. Kalle ni da kyau ka gaba abin da zai same ni su ikon Allah Dr. Hussein dan karuwa.
To shi ma dai Dr. Hussaini ya yi duba na tsanaki, ya ga kuma cewa wannan al'amari ba na ƙara ba ne, wato ya lura cewa ba abu ne mai ƙarewa ba, don haka ya fara nannaɗe tabarma, ya fara nannaɗe wannan rikici da ke wakana tsakaninsa da Khadija mai bakin kis.
Gaskiya an zo gaɓar da ya kamata in ƙyale mai bakin jaɓa mai azababben wari, saboda addu'a na ta fara hawa kanta. Don gaskiya ta fara haukacewa. Wai ku ji abin da take cewa, wai ta fi ni ƙirji, ta fi ni mazaunai, ta fi ni kuma kyau. Yanzu dan Allah in ba hauka da haukacewa ba, ai ina jin wannan ce a take da ai an riga an wuce wajen, alhamdulillah. Da haka ina ganin wannan shine zai zanto bidiyo na ƙarshe da ya kamata ki ƙyale ta, domin ya za a ce kina mace, jinsin mace da Allah ya su da kyau, amma yau ke ce kike wai haɗa kanki, kike wai gasa kyau wai da namiji. Ni namiji kun taɓa ganin namiji ya fito ya ce shi na da kyau? A'a, ke muna magana a matsayin ki na mace ne, kin bambanta da jinsin mata, ke mai bakin jaɓaci, ga ɗoyi, ga zunufi, ga ƙazanta, kuma yadda kike wannan alfaharin wai tafi ne kan abin da na daɗe ina dariya da na ji shi, wai ta fi ni ƙirji, ta fi ni mazaunai, ta fi ni kyau, to kuma me zan yi da shi? To a gaskiya na fuskanci tabbas wallahi kin haukace, wallahi kin haukace. To alhamdulillah, wannan shi dama ƙarshen masu girman kai. Don haka abin da ya rage miki kuma wannan maman da mazaunan duk kansa za ta kama su, kuma ƙarshe dole sai an wato ainihin yanke su. Don haka saƙo ya fita fit, mun gama da ke, za mu tafi kuma wasu 'yan iskan na gaba. Ke yanzu kam za a baki ki ta haushi. Eh, Allah ya sa mu dace.
To amma dai duk da haka wani matashin malami wanda kamar sa'a ne shi a gurin Dr. Hussaini Kano ya fito ya roƙi Dr. Hussaini Kano ya kuma roƙonsa akan cewa dan Allah, dan Annabi, dan darajar iyayensa, nan gaba duk abin da mai bakin kis za ta sake faɗa, dan Allah kar ya mayar mata da martani, ya ƙyale ta, domin ita ba sa'ar sa'insa ɗin shi bace, ba ta kai ya dinga sa'insa da ita ba, ya faɗa ta faɗa, ya faɗa ta faɗa. Hakan zai sa darajarsa a idon mutane ta bi ruwa, wato ta zube. Bari dai ku ji waɗannan kalamai a taƙaice daga bakin wannan matashin malami zuwa ga Dr. Hussaini Kano.
Inda za ku tabbatar da cewar Dr. Hussein wulakantaccen malami ne, waya arziki ta riƙewa da filta da kyamara bai da ita a hannunsa. Inda za ku tabbatar da cewar ko da baya ƙasa ba kuɗi yake samu ba. Na fi ka kyau, na fi ka diri, na fi ka nonon, na fi ka duwawu Dr. Hussein. Saboda wayar hannuna kaɗai ta kai miliyan da wani abu. Kai
Dan girman Allah dakta, dan girman Allah kakka ƙara kula wannan karuwar yarinyar. Kai mutum mai daraja ne, mai kima a idan al'umma, wanda kuma kuka samu stamping daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, fiyayyenku shine wanda ya karanci alqur'ani ya karantar da shi ga waninsa. Baka da aiki sai karantar da sunnar annabi da qur'ani. To bai kamata ka kula wannan tinkiyar ƙazamar yarinyar ba. Kuma ku ulama'u ne, warasatul anbiya, malamai ne magada annabawa. Irin wannan haukar da suke, ka sani dama cewa wannan abin ya an yi wa annabawan Allah. Kuma amma muhimmi ya kamata haƙuri akan abin da aka cutar, asabar ala aza, haƙuri afsa cutarwa harkar da'awa. Ka yi haƙuri irin wannan tinkiyoyin ka daina kula su. Mu ne daidai da zamanin su yanzu. Dan Allah ka duba wannan yarinya, abu uku ne yake damunta. Na farko muni, na biyu ga talauci, na uku ga jahilci. Ka faɗa min ta yaya za ta yi ta auri wannan yarinya? Ba sai dai ta ƙara rayuwarta a karuwanci ba. Irin wa'in yaran ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan muka gansu mu tsine musu, il'anuhunna, ku tsine musu. To Allah ya tsine miki albarka, Allah ya ɗebe miki albarka. Irin wa'in yaran ƙazamai, in ban da jahilai ma irin su, wa zai je ya kwanta da wannan yarinyar? Ko tsirara ta yi, in mutum bariki yake ta tsafta, bai ma kamata ya je ya nemi wannan yarinyar ba. Kwara ka je ka kwanta da jaka.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, wani abu ne ya faru mai tsananin razanarwa da firgitarwa a jihar Kano, inda wasu ɓata gari da har yanzu ba a san ko su wane ne ba, Suka shiga cikin gidan wasu matan aure, suka samu uwar gida da amarya a cikin gidan, mijinsu baya nan, suka daddatsa naman uwar gidan da amaryar, kamar yadda ake daddatsa naman layya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan al'amari mara daɗi dai ya faru ne a unguwar Tudun Yola da ke ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano, wanda ɓata garin suka kutsa suka shiga cikin wannan gida da tsakar dare, wanda a lokacin mai gidan baya nan sai matansa biyu, wato amarya da uwar gida, wanda a nan take mutanen suka kashe uwar gidan da amaryar, suka kuma bankawa gawar ɗaya daga cikinsu wuta. Mai gidan, wato mijin matan da aka kashe, mai suna Alhaji Ashiru, ya ce maharan sun shiga gidan nasa ne da tsakar dare, inda suka kashe matan nasa, sannan suka haɗa wuta suka babbake ɗaya daga cikin matan, wanda kuma har yanzu ba a san dalilinsu na aikata wannan ɗanyen aikin ba. Yanzu kuma bari ku ji wani ɗan ƙarin bayani akan wannan ibtila'in da ya faru a wannan unguwa ta Tudun Yola da ke ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano, daga bakin babban malamin addini Sheikh Abdallah Usman Gadon Ƙaya, inda za ku ji labarin abin da ya faru a cikin makabarta lokacin da ake binne waɗannan gawarwaki guda biyu. Sai dai amma malam a bayaninsa ya ce abin ya faru ne da rana lokacin mai gidan yana kasuwa, amma kuma rahotannin da muka samu ba su nuna hakan kamar yadda malam ya faɗa ba.
Shekaran jiya mun je makabarta za mu binne wata dattijuwa da ta yi jinya ba ta da lafiya, ta rasu. Aka ga jama'a da yawa a makabartar an cika. Mutane suna ta kuka, suna ta kuka. Yawanci kowa sai ga yana kuka. Sai wasu mata ne guda biyu aka binne su, 'yan gida ɗaya, mijinsu ɗaya, kuma lokaci ɗaya suka mutu, aka kashe su a nan Tudun Yola, nan kusa da mu, da gudu yanzu za ka je Tudun Yola. Da rana wasu marasa tsoron Allah da rana suka shiga gidansu suka yi musu ta'addanci haka kurin matan aure. Na mai gidanku baya nan. Suka nema abin da za su nema, sun samu samu ba dai Allah alam. Ita dai uwar gidan suka samu adda sai da suka daddatsa ta gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka daddatsa ta kamar da masu riwaya suke faɗa. Ita dai a nan aka sheme ta a falonta sai jini kawai. Ita kuma ɗayar da ta ji ana ƙoƙarin kashe ‘yar uwarta ta shiga banɗaki ta ɓuya. Suka yi suka yi ta buɗe, ta ƙi buɗewa, sai suka samu ko tabarma ko wani abu dai da zai kama wuta, sai suka bunka suka bulbula fetur a banɗakin, sai suka kunna wa tabarmar ko makamashin wuta, sai suka jefa a banɗakin, da ita da abin da ke ciki duk ya ƙone. Ita kan yadda ka san an gasa kaza da maiƙo da mai, haka aka tarar da ita, matar aure. Kuma fa da rana, da rana a nan garin suka kama hanya suka yi tafiyarsu. Mai gidan bai sani ba ma, an ce sai da ya dawo daga kasuwa. Dan uwansa ya je gidan, yana so ya shiga gidan, ya ƙwanƙwasa ya ƙwanƙwasa ya ga ba a buɗe ba. Sai ya buga ɗan uwansa waya ya ce su wani ba sa ne? Ya ce suna nan mana, ba inda suka je ba, su gaya mun za su je ko ina, suna nan. Ya zo shi yana da makulli ya buɗe ya shiga, yana shiga abin da bala'in da ya tarar da shi ke. Suna nan yanzu ga su nan kwanan su biyu a cikin kabari an kashe su. Wannan In yana nuna wani abu, yana nuna cewa wannan al'ummar da kake rayuwa da ita, anya sun yarda da kiyama kuwa? Sun yarda akwai hisabi? Sun yarda Allah zai yi tambaya? Wannan wani irin rashin imani ne. Yanzu wannan ko kafiri ne, kafiri wanda baya sallah, za ka yi masa wannan abu? Kuma ina tabbatar maka ba lallai fa wanda zai yi wannan abun ka ce wai wani kafiri ba ne. A ɓarawo ne kuma ma musulmi, insha Allah da za a kama za ga musulmi ne. Shi yasa in ka ga mutum ɗan adam da kake ganin sa, idan zuciyarsa ta ƙeƙashe, ba abin da bai yi ba.
To wannan kenan. Sai kuma labarinmu na ƙarshe na wata bajinta da abin a zo a yaba wanda hukumar Hisba ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ta yi. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta sake kuɓutar da wasu mata biyu waɗanda wani mutumi ya yunƙurin fitar da su daga Najeriya jihar Kano zuwa ƙasar Saliyo ba bisa ƙa'ida ba domin su je can su yi aikatau. Yanzu dai ga wani sautin murya a taƙaice daga bakin mataimakin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wato mataimakin kwamandan Hisba Dr. Mujahid Aminuddin, inda ya ƙarin haske akan wannan al'amari na ceto waɗannan 'yan mata biyu da suka yi.
Bismillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Jiya ma cikin ikon Allah da ƙudurarsa da kanmu na Kapak Anti-Trafficking, Allah ya ba su dama suka daƙile wata safarar da za a yi na mata guda biyu. Ɗayar sunanta Zahra'u Audu, a shekara 16, wacce ta tau daga Zaria ne, 'yar Kaduna. Ɗayar kuma sunanta Kaljahar Salim, 'yar shekara 18, wacce take daga Faginan Kano, wanda Allah ya ba mu dama muka na safarar da za a yi da su, wanda su ba za a sa su a wannan bakar hanya ce, a wannan bakar mota daga Kano tafi Lagos, daga Lagos su wuce can Benin zuwa Ghana zuwa Saliyo, sannan a sa su a tura su aikatau ne ko kuma sai da gaban jiki ne ko ma dai menene dai, hanya ce dai mara kyau wacce bai kamata ba. Wanda kullum irin wannan ina kiran ga iyaye na cewa wannan abu ce mara kyau. Ina kira ga dangi na cewa idan Allah ya baka ɗa ko ɗan uwa, amana ce a kanka. Kullum ka gina masa rayuwa mai kyau, ba ka tura shi ba ka san inda zai je ba, ba ka tura shi ba ka san hanyar da zai faɗa ba, ba ka tura shi ma ya je a sai da shi ko a sa shi bauta, ba ka tura shi ba ya je ya faɗa karuwanci a wani gari. To wannan abin Allah zai tambaye ka, wanda 'ya'yan nan amana ce wanda kuma Allah zai tambaya a kai yanda kowa ya riƙe amana.